Ibrahim, mahaifin Annabi Ishaq alaihi salatu wasalam. Shine sai Annabi Ibrahim yake cewa ƴan uwata ce. Ma'ana Annabi Ibrahim ya ce ƴan uwar shi ce, bai cewa matar shi bace, ya ce ƴan uwar shi ce, ma'ana a musulunci. Saboda a duk duniya tana ɗaya daga cikin wanda suke musulmai tare da shi, ta ce matar shi. Kaga a lokacin da zai ce matar shi ce, kila za a tilasta shi a aikata wani abun da bai dace ba. Duk da dai haka su Allah dai ya rige ya keɓance su da tsari wanda ba mutum ɗan adam bai isa ya cutar da su ba. To ko da kake tare da iyalinka, ka da irin mutanen banzan nan a titi, ko wanda suke tare mutum, ko su zo gida su wa mutum rashin kunya, irin can ƙauyuka kamar irin Sokoto, Zamfara da sauran ƙauyukan Katsina da sauran duk inda wani musibin suka rige suka yi kaka haka. Kila a zo a ce mutum sai ya saki matar shi, ko a kashe shi, ko in bai sake ta ba za a yanka shi, ko in bai sake ta ba za a yanka ɗan shi, ko za a yanka mahaifiyar shi. A to wannan ko saki dubu aka ce mutum ya ba ta shi ya mata, ko da dubu ne, wannan da sun tafiya su, wannan sakin bai saku ba, saboda an yi ne akan an tilasta shi, ba an yi ne akan, ba yayi ne akan mi, akan ra'ayin kanshi ba. Dukkanin dai abin da ya tilasta ka aka yi, to wannan ko mai ne in dai ba abubuwan da na muka ce malamai sun riƙe sun tsallake ba, ma'ana sun cire su, irin abin da ya shafi kisan mutum, shi kan a'a, an ce ko an tilasta ka ba za a kashe mutum ba, da sauran wasu abubuwa waɗanda ba haka ba. Wasu suka ce ko da a ce mutum a ce ya zo mace, shi ma ba za a, ma'ana bai halatta bai zo mata ba, saboda an san shi namiji ba zai iya zo mace ba sai tare da shawa, amma ita mace za a tilasta ta, ko tana buƙata ko ba ta buƙata a zo mata. To ita wannan, to wannan ba zai shahi addinin ta ba, ko ba zai shahi mutuncin ta ba, ba zai shahi auren ta ba har a gurin mijinta, saboda ni tilasta ta aka yi. Wannan hadisin hadisi ne ya ce hasan, kuma ya ce hadisin hasan wanda yana daga cikin ruwayar Ibn Majah wa Baihaqi, wanda suka rawaito wannan hadisi, wa gairu ma da wani su. Nan baka dace Sahihul Bukhari ba ko Muslim ko da sauransu, amma dai ambaci ɗaya daga cikin wannan wanda suna daga cikin manyan manyan suka rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu shiga hadisi na 40 kenan ko? To, a tsarin hadisi, a tsarin littafin nan, to hadisi na 40 shine cikon shi. Amma mun ga ya cewa yanzu wannan shi hadisan shi ya kai guda hadisi 50. Akwai wanda za ka ga hadisi 50, 42, wanda za ka ga har 45. Amma dai shi da sunan shi dai arba'una hadisi. Yace al-hadith al-arba'una, hadisi na 40, an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala akaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibi faqala kun fi dunya ka'annaka garibun aw abiran sabil. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqulu idza amsayta fala tantazir as-sabaha wa idza asbahta fala tantazir al-masa'a wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Rawahu al-Bukhari. Sabanin wannan hadisin da wancan, wannan shi ya kawo sai ya ce Bukhari ya rawaito, wancan kuwa ya ce Ibn Majah da Baihaqi ko da sauransu. Wannan hadisin, hadisin Ibn Umar ne. Ibn Umar an faɗa, an sha faɗan cewa ɗan ɗa ne daga Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma shi ma ya ɗaya daga cikin waɗanda suke da lambobi a cikin sahabban manzo Allah, waɗanda kowannensu nan ba shi ba kowa ke da ita ba. Da shi mahaifin shi yayi hijira, wannan hijira wanda su kaɗai suka yi irinta, suka fito, Umar ya faɗa a garin Makka, ya shaida ma kowa, ya fito ƙarara, ba koyo ba komai, ido na ganin ido, yayi wannan hijirar da shi wannan Abdullahi aka yi. Sannan kuma bayan haka shi Abdullahi ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda suke da ɗumban ilimi fiye da tunanin mai tunani. Na farko dai kaga dai dan uwa na Sayyidina Hafsa, matar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga yana zuwa a gidan, kamar a ce ka san sanin ko dai a ƙauye kai aure, to in matar ka na da ƙane, to sai ga shi ƙanin kila in ma kusa da gida ne, sai ga kila bacci ɗaya ke raba shi da gidan nan haka. To shi har bacci ma yana yi a gidan, saboda an san yaro to na hadisi wanda aka yi sallar dare tare da shi ko. To kaga yana zama a gidan, ya san ma'ana, ya san sirrurrukan abin da ya shafi addini da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan gaske fiye da tunani na ni, ko kuma in ce tunani mai tunani. Na shine wannan Ibn Umar ɗin nan. Kuma mun faɗa cewa dukkanin mabiya in ka raba karatun abin na hadisan Imam Malik waɗanda ya rawaita, waɗanda aka rawaita a Muwatta Malik, kusan rabi ma ana dogara da karatun Abdullahi dan Umar ne. Wani Abdullahi dan Umar dai shine da wanda yake yayi umra, aka ce yayi aikin hajji da ya fi 50 ko kuma 70, a 50 wasu suka ce, amma yayi umra har sau 1000 saboda tsananin wannan kwaɗaitawa shi da sunnar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a garin Makka ba, a garin Madina ba yawon takalma saboda dai sunnar manzo Allah. Sannan shi duk abin da ya ga manzo Allah yayi, da a ce manzo Allah ya tsaya a wani wuri haka, to ko menene ko bai da kuma shi sai ya zo ya tsaya wannan wurin. Shi ka sare da ma shi duk wasu abubuwa na aka ce maka manzo Allah ya aikata, to zaka iska Ibn Umar ya aikata ire-iren su.